Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Tsorata sosai Mas'ud ya yi. Zumbur ya miƙe tsaye yana hawaye. Kallon wayar yake yi a hankali. Recording ɗinsa ya yi saving. Da sauri ya fita ya nufi ɗakin Umma. Ko da ya ƙarasa ɗakin Umma tana zaune a kan gado ya shigo. "Lafiya dai Mas'ud?" Umma ta faɗa tana kallon sa. Ganin yadda ya shigo ɗakin a firgice, Mas'ud ya jefar da wayar saman gado, ransa a ɓace ya ce, "Umma, sai da na gaya miki kar ki yi haka, amma kika ƙi ji. Yanzu gashi nan yarinyar nan ta kira ni tana min barazana da mutuwa idan har na aure ta." Gaban Umma ya faɗi, ta yi saurin cewa, "Mutuwa fa ka ce Mas'ud." Mas'ud ya yi saurin ɗauko wayarsa bayan ya zauna kusa da Umma ya ɗaura mata wayar a kunne. "Gashi ki ji abin da ta faɗa da bakinta." Ya danna wa Umma play na recording ɗin. Umma ta kashe kunne tana sauraro. Da jin kalaman Minat ba ƙaramin tashin hankali Umma ta shiga ba. Bayan ya gama ya sauke wayar a kunnenta. Yana hawaye ya soke kansa ƙasa ya ce, "Sumi ita kaɗai ce wacce ta dace da ni. Ko da a ce yankan naman jikin junanmu muke, to duk akan soyayyarmu ne. Kuma ko me ya shiga tsakaninmu, to wannan matsalar mu ne. Ita kaɗai ke so na, so na haƙiƙa. Amma babu yadda zan yi Umma, tunda ke ba kya son ta. Umma, yanzu hukunci ya rage naki, ki zaɓa wa yaronki rai ko mutuwa." Kalaman Mas'ud sun kashe wa Umma jiki sosai, sai da ta ɗan yi jim sannan ta sauke numfashi tana kallonsa ta ce, "Ba za ta kashe ka ba Mas'ud, ka yi haƙuri, zan san yadda zan ɓullo wa lamarin, amma ka daina zancen Sumi." Mas'ud ya yi saurin daka wa Umma tsawa, sai da ta ɗan tsorata ya fara magana cike da hargowa. "Ta ya kenan Umma, ta ya zan daina zancen Sumi? Tunda nake da Sumi ba ta taɓa gaya min munanan kalamai haka ba, balle har ta kai ga furta min kalmar sai na yi ajalinka. Tun jiya nake gaya miki ki kira gidan su Sumi ki ji shin da gaske an mata baikon ne, amma kin ƙi. Ta ya kike son na yi? To ya kike so na yi ne?" Ya miƙe tsaye yana tangaɗi kamar wanda ya sha giya. Sannan ya sassauta murya yana share hawayensa. "Ki yi haƙuri Umma da tsawar da na miki. Zafin zuciya ne, amma ina son ki yi nazari da kanki. Ki zaɓa min da abin da kike so. Sumi ko Minat, duk wacce kika zaɓa min zan so ta, ko da kuwa za ta kashe ni ne bayan aure. Zan yi hakan don na faranta miki." Yana gama maganar ya fice ya bar ɗakin. Umma ta yi shiru tana hawaye. Tabbas Mas'ud ya faɗa soyayya ta hanyar da ta fi tsini, kuma ya kamu da son Sumi fiye da tunanin mai tunani. Farin cikinsa shine ya auri Sumi. Ya zama dole ta nema masa farin ciki ko don ya samu sauƙin raɗaɗin da yake ji a cikin zuciyarsa. A hankali ta juyo ta janyo wayarta ta shiga kiran numban maman Sumi. Wayar na shiga cikin ƙanƙanin lokaci aka ɗauka. Umma ta ce, "Salamu alaikum." Maman Sumi ta amsa mata, nan suka gaisa cikin mutunci da kamala. Bayan sun gama gaisawa Umma ta ce, "Daman wani labari na ji a gurin Mas'ud, Allah ya sa dai ba gaske ba ne." Ummi ta ɗan razana kaɗan. "Wani irin labari? Allah ya sa dai lafiya." Umma ta ce, "Ba lafiya ba gaskiya, domin labari na samu cewa kun yi wa Sumi baiko da wani." Da sauri Ummi ta yi salati, "Hajiya, a ina kika ji wannan zancen? Wallahi ƙarya ne." Umma gabanta ya faɗi cike da mamaki ta ce, "Kina so ki ce min zancen nan ƙarya ne? Lallai Nabila ta kai cikakkiyar munafuka, domin ita ce ta faɗa wa Mas'ud cewa an yi wa Sumi baiko da wani. Amma Ummi ta dakatar da ita tana shirin yin hawaye ta ce, "Lallai yaran nan sun maida mu mutanen banza. Yanzu mu Sumi za ta yi wa haka? Hajiya ina zuwa, don Allah ina zuwa."
Ta yi saurin cewa, Ina kuwa zaki je? Ki tsaya ki ji mana. Ummi ta yi saurin kashe wayar, ranta a ɓace ta nufi ɗakin Sumi. Tana shiga ɗakin ta sami Sumi zaune a kan gado tana hawaye. Nan Ummi ta ɗauke ta da wani irin mari, sai da ta ga wuta sannan ta fara masifa. Mutumiyar banza, mutumiyar wofi, wallahi baki ma yi kuka ba yanzu, yanzu kike shirin yin sa, domin tashin hankali da zaki shiga nan gaba sai yafi wanda kike ciki a yanzu. Me kuka maida soyayya ne? Wasa ko ganganci? Wato ke da Nabila kuka shirya cewa a faɗa wa Mas'ud an miki baiko da wani ko? To burinki ya cika, sai ki je can ki nemi wanda aka yi miki baikon da shi ya zo ya aure ki, domin auren Mas'ud yanzu saura sati ɗaya, kuma hakan ya samo asali ne akan wata soyayya da kike nuna wa Mas'ud. Sai ki zauna ki yi ta kuka, wawuyar banza, wawuyar wofi. Kuma wallahi abbanki na dawowa zan faɗa masa. Cike da zafin zuciya Ummi ta juya ta bar ɗakin. Tuni Sumi ta sandare guri ɗaya, idanuwanta suka kasa fitar da hawaye saboda tsananin firgita. A hankali ta sulale ƙasa bayan Ummi ta fita, zuciyarta na mata zafi. Tari ta yi, sai a lokacin wani irin kuka ya zo mata. Nan take ta fashe da kuka, duk ta fita hayyacinta, ta fara sambatu. Maganganun Ummi kaɗai ke dawo mata a ƙwaƙwalwarta. Auren Mas'ud saura sati ɗaya. Cikin kuka ta ce, wallahi ba zai yiwu ba. Ni ce kaɗai matar Mas'ud. Wallahi ba zai aure ta ba. Babu wacce zai aura sai ni. Ita kaɗai take magana kamar wata mahaukaciya. Da sauri ta miƙe tsaye, ta janyo mayafinta ta fita waje ba tare da Ummi ta sani ba. Motarta ta ja cike da tashin hankali, tana fita a harabar gidan ta fara tsala gudu a kan titi kamar wacce za ta bar duniya. Cikin ƙanƙanin lokaci ta ƙarasa gidan su Mas'ud. Mai gadi ta yi wa horn, ya zo ya buɗe mata gate. Da ƙarfi ta shiga cikin gidan. Parking ta yi sannan ta fita, ta nufi cikin gidan idonta a rufe. Umma tana zaune a falo ta ji shigowarta kamar wata mahaukaciya. Kwata-kwata bata lura da Umma ba. Ɗakin Mas'ud ta nufa direct, tana shiga ta same shi a zaune. Da sauri ya tashi ganin shigowarta ba nutsuwa. Tana kuka ta ƙarasa gurinsa ta durƙusa har ƙasa. Don Allah Mas'ud, ka yi haƙuri da abin da na maka. Wallahi sharrin shaiɗan ne. Amma don Allah kar ka hukunta ni ta wannan hanyar. Wallahi ba zan iya jurewa ba. Jama'a, a nan za mu dakata.
A so juna soyayya.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.